من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu zuwa wuni na Laraba, 27 ga wata na Rabi'u Thani, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa yau ma ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke garin Gumau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, kamar kowace mako, yau ma za mu ɗora a darasinmu da muke cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina na babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, wanda in Allah ya yarda wannan zai zamo shine darasinmu na 146 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma za mu yi karatu ne yau a shafi, za mu tashi a shafi na 266 a fasali na 7 a babin da ke magana akan zuhudu. Taken fasalin da muke ciki shine cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakhsha ala ummatihi mafasidil ghina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana jiwa al'ummansa tsoron barnan da wadata take haifarwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Makon da ya gabata mun karanta ruwayan hadisi guda ɗaya a cikin wannan fasali ɗin. Yau insha Allahu za mu ci gaba kan hadisi na biyu a cikin fasalin, amma ba laifi ba ne mu ɗan karanta hadisin da muka yi na guda ɗaya na cikin fasalin a gurguje, sai mu ɗora zuwa ga hadisi na gaba da ke cikin wannan fasali ɗin. Malam da ya buɗe wannan fasali ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sha ala ummatihi mafasidil ghina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana jiya wa al'ummansa tsoron barnan da wadata take haifarwa. Ya kawo hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Urwa ɗan Zubair, wanda ya ce lallai manzan Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ba ata Aba Ubaida bin Jarrah ila al-Bahrain ya'ti bi jizyatiha, cewa manzon sallama ya aika Abu Ubaida, shine Amir bin al-Jarrah radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna, Ya aika shi zuwa garin Bahrain domin ya zo da jizya, wanda muka ce Bahrain wani yanki ne wanda a wancan lokaci yana yanki ne na Iraki, wanda mafi yawan mazauna wajen masu ibada ne na Majus. Su ba Kiristoci ba ne, ba Yahudawa ba ne, mafi yawan mutanen wajen Majusawa ne masu bautan wuta. Kuma duk yankin shi ya haɗa da ɗabi'a irin ta yankin ƙasan Iran, wanda a yau da yawa 'yan Shi'a suka fi yawa. Shi yasa za mu ga ɗabi'a na addinin mutanen Shi'a yana da alaƙa da hidima da wuta, saboda sun ɗosano su ne daga wancan addini na majusanci na bautan wuta. Dan ya zo da jizya daga wannan yanki ɗin. Kuma wa kana Rasul sallama huwa salaha ahlal Bahraini, manzo sallama shi da kansa shine sulhu da mutanen Bahrain, wa ammar alaihim al'ala al-Hadrami, ya shugabantar musu da wani sahabi da ake kiransa al'ala al-Hadrami radiyallahu anhu, wanda muka ce dan garin Hadramaut ne. Faqadima Abu Ubayda bihi, sai wannan abun ya dace tare da sallar asbahi ma annabi sallama, tare da annabi sallama. Falamma salla bihim al-fajr in sarafa, yayin da manzon sallama ya idar musu sallan asbahi sai ya juyo, fa ta'arrabu lahu, suka riƙa kowa yana nuna kansa yana leƙowa dan a san yana nan. Fa tabassama rasul sallama hina ra'ahum, yayin da manzon sallama ya gansu suna kowa yana so a san da shi, sai yayi murmushi. Wa qala, sai ya ce azunnukum qad sami'tum anna Aba Ubayda qad ja'a bi shay'in, ya ce ina dai tsammanin ku ɗin nan kun samu labarin Abu Ubaida ya zo da wani abu na dukiya ko? Qalu ajal ya Rasulullah, suka ce haka. Ku yi bishara wa amilu, kuma kowa ya yi buri a cikin ku, ya yi bishara kuma ya iya burin da zai yi, ya yi ma ya surrukum, ina iya abin da kuke ganin zai faranta muku. Amma dai fa wallahi, ya ce ina muku rantsuwa da Allah, lal faqara akhsha alaikum, ba talauci nake jiya muku tsoro ba, walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, duniya din kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta ga waɗanda suke gabaninku, fatanafasuha kama tanafasuha, kuma ku yi gasa na tara ta kamar yadda su ɗin ma suka yi gasa na tara ta, wa tuhlikakum kama ahlakatu, sai kuma ta zo ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Wannan ya nuna mana cewa lallai ashe cikin abin da yake halakar da al'umma akwai me? Akwai gasan dukiya, saboda dukiya aba ce mai shagaltarwa, mai cirewa mutum nutsuwa da tunanin abin da ya kamata ya yi. Ɗan adam baya taɓa zama haka zuciyarsa ba ta aiki. Don haka abin da ka zaɓar wa zuciyarka rayuwa da shi, to tunaninka akan shi zai tafi. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka yi istinbadi na ƙarƙashin wancan ayan, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Da haka nuwallihi ma tawalla, duk abin da mutum ya zaɓar wa kansa ya shagaltar da zuciyarsa akai, to sai Allah ta'ala ya bai da tunanin shi zuwa kan abu, sai a jibinta masa abu. Dan haka wanda ya jibintar wa zuciyarsa rayuwa da karatun Alkur'ani, sai kaga duk wani nau'ikan ayyuka da zaka zo masa da shi ba abin da yake masa daɗi kamar karatun Alkur'ani. Kuma duk abin da za ku yi da shi, in dai zai taɓa masa wannan lokutan da ya ware na zama yana tilawan Alkur'ani, ba za ku abin ba zai yi ba. Abin da ya zaɓar wa kansa Allah ya jibinta masa. Wani kuma ba abin da yake sha'awa kamar a shiga cikin wanda ba musulmi ba ana kiransu zuwa ga musulunci. So duk lokacin da za a ce maka an shirya ta'alim a masallaci, an shirya wa'azi, an shirya kaza, sai ga shi yana da kasala a wajen shi, saboda kuma da dai zo wajen ma sai ka ji in yana yin wa'azin sai ka ji wa'azin ya maka wani iri, saboda shi kullum ya mai da hankalinsa ne akan tunanin yadda za a yi a kira wanda ba musulmi ba a samu a convincing ɗin shi ya fahimci me musulunci. Da haka to kullum shi tunaninsa, experience ɗinsa a can yake. Da haka in ya zo dai ka tsaye da shi zo filin wa'azi inda aka tara musulmi, sai ka jin yana wa'azin, sai ka kai kamar yana yin wa'azin abin da ya kamata ya yi wa mutane magana ba shi yake ba. To haka wanda kuma shi ya saba hawa mimbarin wa'azi, in ya zo ta'alim Irin wannan shi kuma sai ka ji nashi yayi wani iri, sai ka ga shi ma kawai yana ta kawo abubuwan wa'azi ne, maimakon galibi ta'alim ana tafiya ne akan abubuwa na ilmomi da ke cikin ƙarƙashin littafin da ake darasin sa ne ake so kai isar da saƙon da ke ciki, ka ciro hukunce hukunce darussan da ake so a ɗauka a ciki. To sai ga shi kuma ya fage da me? Da wa'azi. Ina fata an fahimta. Wanda ya saba da harkan ta'alim kuma in ka je ka sa shi a mimbarin wa'azi sai ka ga babu caji, bai iya, saboda shi bai iya cajin ba. To haka sauran al'amura na duniya. Wani ba abin da yake burge shi a duniya irin kallon ƙwallo. Don haka duk hiran da za ku yi da shi in babu ƙwallo a ciki ba za ku yi minti 15 ana hiran ba. Abin da ya zaɓa kenan, ya Allah ya bar shi da shi. Wani kuma Hausa drama, wani Nigerian film, wani Indian film, wani ba abin da yake masa daɗi ya sa wa ransa zuciyarsa a kai sai harka na sha'awa. Da haka duk zancen da za a yi da shi in ba na batsa ba ne ba zai zama ba. Wani ya saba da rayuwar jeji ne, shi duk a hiran da za ku yi da shi in ba hiran harkan jeji za ku yi ba, shi wajen ba wajen zamansa ba ne. To duk abin da mutum ya zaɓar wa zuciyarsa sai Allah ya buɗe masa abubuwa a cikinsa, ya yi ta fantamawa a ciki. Allah ya sada mu da alkhairi. To duk lokacin da mutane suka koma gasa akan duniya, to tabbas abin da zai faru da su kenan. To hadisin mu da za mu ci gaba a yau, malai ya ce fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalasa dhata yawmin ala al-minbari wa jalasna hawlahu fa qala inni mimma akhafu alaikum min ba'di ma yuftahu alaikum min zaharati ad-dunya wa zinataha. فقال رجل: يا رسول الله، أو يأتي الخير بالشر؟ فسكت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقيل له: ما شأنك تكلم النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا يكلمك؟ فرأينا أنه ينزل عليه. قال: فمسح عنه رحباء. فقال: أين السائل؟ وكأنه حمده. فقال: إنه لا يأتي الخير بالشر، وإن مما ينبت الربيع يقتل أو يلم إلا آكلة الخضراء، أكلت حتى إذا امتدت خاصرتها استقبلت عين الشمس ففلطت وبالت ورتعت، وإن هذا المال خضرة حلوة، فنعم صاحب المسلم ما أعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وإنه من يأخذه بغير حقه كالذي يأكل ولا يشبع ويكون شهيدا عليه يوم القيامة. Wannan hadisi, malam ya ce Imam al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun fitar da shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama jalasa zata yawmin alal minbari, ya zo wata rana ya zauna akan minbari, wa jalasna hawlahu, mu ma sai muka zauna a gefensa. Wannan ya nuna mana hawa minbari ba wai sai ranar Juma'a ba ne kawai ake zuwa a hawa minbari. Kowane lokaci idan za a yi wa mutane nasiha ana iya hawa kan minbari. Ina fata an fahimta. In ana so a isar wa mutane da wani saƙo a matsayin musu na musulmi, saƙo na addini, to ana iya hawa minbari a isar da wannan saƙo ɗin wa al'umma. Wata rana shine nan Abi Sa'id al-Khudri yake ba mu labari, suna zaune a wata rana manzo sallama ya zo ya zauna akan minbari, sai su ma suka zauna a gefe suka kewaye shi. Suka zo suka zauna suka kewaye shi, faqala sai ya ce da su, inni mimma akhafu alaikum min ba'di. Yace lallai ni cikin abin da nake jiye muku tsoro bayana kenan, bayan bana nan, Daga cikin abin da nake jiye muku tsoronsa shine ma yuftahu alaikum min zaharatid dunya wa zinatiha, abinda za a zo a buɗe muku shi, a buɗo muku ƙofofinsu da taskokinsu na ƙawan duniya da adanta. Abin duniya ya shahara, ga dukiya ga kayan kashe dukiya, ga kuɗi ga abin yi da kuɗin, kalolin kayan sawa masu tsada, ga kuma kuɗin su ma ratata, ga kuɗi ga kayan ado na gida masu tsada, ga kuɗi ga motocin alfarma, ga kuɗi ga takalman alfahari, ga kuɗi ga kaza. Mata su ma kayan makeup kala-kala, ga kuɗi kuma ga kayan makeup ɗin kullum ƙara fito da su ake. Don haka ya zama an buɗe muku ƙofofi na adon duniya da ƙawarta, ya zama ga sunan ta ko ta ina, ga kuɗin ga abin saya. Faƙalar rajulun ya Rasulallah, ma'aikin Allah, awa ya'ti alkhairu bi sharri? Yanzu ashe alkhairi yana iya tahowa da sharri? Abu ne alkhairi ne shi, yanzu wannan alkhairin zai iya tahowa kuma a cikinsa akwai sharri. Wannan shi yake nuna mana yadda Allah madaukakin sarki ya buɗe ƙirji da ƙwaƙwalwar sahabbai wajen fahimtar abin da manzon Allah sallama yake faɗa musu, kuma don su fahimci abin su iya isarwa zuwa ga na baya. Dan inda Allah bai musu fahimta na gane maganganu ba, to da addinin a karkace zo mana. Amma duk lokacin da manzon sallama ya faɗi magana, sai Allah madaukakin sarki ya haska musu sun fahimci abin da yake faɗa. In akwai sarƙaƙiya sun yi tambaya akan sarƙaƙiya. Yana daga cikin abin da za mu fahimci haka, wata rana manzon sallama ya karanta wa sahabbai ayan da aka saukar wahayi na ƙarshe-ƙarshe na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu. Karanta wannan aya, wasu cikin sahabbai sai suna ta murna, ana ta albishir, a to alhamdulillah addini ya kammala, musulunci ya cika, yanzu kan komai ya gamu. Ashar Allah ya ce ya cika mana ni'ima. A lokacin da sai wasu suke murna, sai na Abubakar kuma sai ya fashe da kuka. Sai wasu matasan sahabbai suka ce, me ya samu wannan dattijon kuma? Manzo Allah ya zo ya karanta dinakum, a yau mun kammala muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda musulunci ya zamo shine addinin ku. Ai abin murna ne ba abin kuka ba. Sai aka samu wanda suka je suka samu sayyidina Abubakar suka ce shi ma sha'anuka. Na'am, sai manzo Allah ya ga suna taɗin, sai manzo Allah ya kira Abubakar ya ce masa, Abubakar, me yake faruwa, me ya same ka, me yake faruwa? Sai ya ce, ya Rasulullah, ka karanta mana aya, Allah ya sanar da mu cewa addini ya kammalu kuma ya cika ni'imarsa a gare mu. Yace amma abin da na sani shine fa ma ba'dal kamali illa nuqsani. Duk lokacin da abu ya cika ya samu kamala, to abin da zai biyo baya shine raguwa. Yace wannan shine abin da ya sa ni kuka. To kaga wannan dan Allah madaukakin sarki ya sanar da mu wani abu, sai yayi amfani da me ƙirjin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya fahimci cewa duk abin da ya cika zai yi ne. Adam ma haka take aiho, aka halice shi daga rauni. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatin thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Daga rauni mutum yake farawa, sai ya zo ya cika ya ƙarfi, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Daga nan kuma sai me? Sai kuma a fara komawa baya. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq.
To shine wannan sahabin shi ma Allah madaukakin sarki ya haska tunaninsa yayin da manzon sallama yake magana akan cewa lallai cikin abin da yake jima al'ummansa tsoro a bayansa shine a buɗe musu wannan duniya, a buɗe taskokin arziki da kayan ado na duniya. Yace abin da yake jin tsoro kenan. Sai wannan mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu dama ashe alkhairi yana zuwa tare da sharri a cikinsa, saboda dukiya mene? Wa innahu li hubbil khairi lashadid. Ai dukiya, su yadda sahabbai suka fahimci dukiya alkhairi ne, saboda su tasu dukiyar suna neman ta ne, suna kuma sha'awan su mallake ta ne don su yi hidiman addini da kuma su mutu su batta ba. Da haka kenan su gani suke dukiya bara a tara ta ta zama wa mutum kaya ba, sai dai mutum ya buƙace ta ya neme ta don me? Don a amfana. Don haka wannan sahabi sai ya fahimci manzon sallama yana nuna kenan ashe wannan dukiya ga ta da ake ganin ta alkhairi ne, tana iya zuwa da sharri a cikin ta. Don haka ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu ashe alkhairi yana zuwa da sharri? Fasakata annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallama ya shiru. Faqila lahu ma sha'anuka? Wanda suke zauna wajen sai suka dubi wannan sahabi suka ce, kai ko me ya same ka ne? Tukallimu nabi sallallahu alaihi wasallam wala yukallimuka? Kana yau manzon sallama magana baya ansa maka, kana ta magana bai ce maka komai ba, to me ya dame ka? Ka ja baki kai shiru. A lokacin da suke faɗa ma wannan sahabi wannan zance, fara'ainahu ay fara'aina annahu yunzalu alaihi, kawai da muka kalli manzon sallama sai muka gama ashe ai lokacin da wannan sahabi yake masa magana ashe ma wahayi ake saukar masa. Ya fara musu wancan zancen, ya hau mimbarin yana zaune ya fara musu wancan zancen, wannan sahabi yana masa tambaya, ashe daidai lokacin kuma har ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi. Yana zaune akan mimbari, su kuma suna kewaye. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi da wahayi yake zuwa kenan ko? Shine yana zuwa manzon sallama, wahayi yana zuwa masa yana zaune a farke a tsakanin sahabbansa. To bari mu ji wani sha'ani dan mu fahimci alqur'ani abu ne mai nauyi. Ƙala ya ce famasaha anhu ruhaba, ya ce sai aka share masa zufa. Ruhaba shine al'araq, zufa. Manzon sallama yana zaune a tsakaninsu, yadda suka fahimci cewa wahayi ake masa shine yayi shiru sannan kuma zufa na fitowa daga jikinsa. Wannan dan ya tabbatar maka da faɗin Allah madaukakin sarki, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Manzon sallama idan ana masa wahayi ba ƙaramin wahala yake sha ba. Idan yana an taɓa yi masa wahayi yana kusa da Sayyidina Aliyu, ya kwanta haka ya sanya kayansa akan cinyar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi. Duk ka duba dai jarumta irin na Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, amma ya ce sai da ya ji kamar ƙashin cinyarsa zai fashe, kamar ƙashin cinyarsa zai fashe saboda yadda ya ji jikin manzon sallama ya yi masa nauyi. Amma shi ka duba shekara nawa aka yana masa wahayin? Shekara 25 ko? Da uku, shekara 23. Sai da aka masa wahayin waɗannan surori guda 114. Da haka ilimi ba abin banza ba ne, baya zuwa a banza. Duk wanda ka gan shi da shi, shi yasa kaɗai ya san azabar da ya sha kafin ya kai ga wannan matakin. Ka duba lokacin da aka yi hajjatul wada, da aka saukar da waɗancan ayoyin da makaranta na cikin suratul ma'ida. Taguwa ka ga dai ƙarfi irin na raƙumi, abin da ke iya ɗaukan kayan pickup saboda tsaban ƙarfinsa. Amma manzon sallama taguwarsa saboda zunzurutun nauyi da wahalar da take sha na wahayin da ake masa a wannan ranar.
Kaga dai pickup, mota pickup, irin kayan da ake lodawa pickup ta iya yunkurawa da shi, to haka raƙumi zai sunkuya ya zauna a loda masa kuma ya miƙe ya tashi da shi. Amma sai gashi manzon sallama yana zaune akan raƙumar taguwarsa saboda tsaban wahalar nauyin wahayi, taguwar tana nema ta kasa tafiya, tana nema ta durƙusa saboda tsaban nauyi da wahala, ai zufa take. To manzon sallama sai da ta kai ga ana share masa zufa. Lokacin da wannan zufa ya gama ketowa aka fara share masa, to alama an kammala wahayi kenan. Shine sai ya waiwayo gare su, faqala sai ya ce aina sa'il, ya ce ina mai wanda ya tambayan nan. Wa ka'annahu hamidahu, mai ruwayan hadisi ya ce kamar dai manzon sallama yana yaban wannan sahabi da ya tambaya kenan, kamar abin da ya tambayan nan yayi tambayan da manzon Allah ya ji daɗin sa, yayi abin da ya kamata. Faqala sai sallama ya bashi amsa ce da shi, innahu la ya'ti alkhairu bi sharri, ya ce lallai alkhairi baya zuwa da sharri. Sai ya masa misali, ya ce wa inna mimma yunbitu rabi'u, amma dai ai sanannen abu ne a gare ku cikin abin da ruwan damuna yake tsirarwa. Faslun rabi' shine lokacin damuna. Muna da lokuta yanki-yanki mabambanta a shekara ko? Akwai zafi, akwai sanyi, akwai damuna, akwai bazara. To in aka ce rabi' shine lokacin damuna. Yace masa ai lalle wa inna mimma yunbitu rabi'u, lalle cikin abin da damuna take tsirarwa akwai abin da yaqtulu, yana kisa. Damuna abin da aka sani ruwan sama me yake fita, me shi? Shi alkhairi ne, kuma alkhairi yake tsirarwa, ba haka ba ne? To amma kuma a hakan alkhairin ne, amma kuma yana iya me? Yana iya kisa. Aw yulimmu, ko kuma yayi kusan kisan, ko ya hala akilatal khabara, sai dai abinci wanda yake kore. Shine abin da galibi mutum zai ci ya ji daɗin sa ya masa amfani. Amma in ruwan sama ya fitar da tsirrai suka komo suka bushe, to ƙarshe in mutum ya je ya ci wani ko wata dabban ta ci, ya ce akalat, ita dabba mai cin ɗanyen ababe, korayen ababe, ita ce za ta ci hatta izamtaddat khasirataha, har sai ya zamo ƙwanƙwasanta ya cika, ta ƙoshi, ta yi diri ko in ji su Sadiq. Ya ga an zo ana duba dabba, me suke dubawa? Oho, su matsa can, su matsa can. To sai ta zamo ta yi diri, kun da kukinta ya cika. Istaqbalat ayna shams, sai kaga ta je ta kalli inda rana yake. Idan ta kalli inda rana yake, fasalaqat wa balat, sai me? Sai ta sake toroso, ta ci ta ƙoshi. Da haka zuwa an jima ta ɗan fita rana ya ɗan gasa ta, sai kashi. Wa balat, sai fitsari. Na makiyaya haka dabbobi suke yi? Eh? Ba masu kiwo ne? To manzo Allah da ya ba da labari haka ɗabi'an dabba take. In ta samu abinci kore, ɗanyen abu mai take so ta ci ya ishe ta, to Takan ɗan fuskanci inda rana yake da ɗan rana ya ɗan taɓa ta, to daga nan sai ta saki kashi, sai fitsari. Wa inna hadhal mala, sai ce to lalle wannan dukiyar da kuke gani, khadiratun hulwatun, wani koren abu ne mai zaƙi, kenan abu ne mai a ido yana da ban sha'awa, a baki yana da zaƙi, ga daɗin gani, ga daɗi a baki, zaƙi a baki ko. Sai ce to fa na'imar sahibul muslimi, da wanda zai zamo abokin musulmi a cikin dukiya. Me abokin shi shine ma a'ta minhu al-miskina wal yatima wa bana sabili, shine abin da mutum ya ɗauka ya bayar daga cikin wannan dukiya mai zaƙi da ake son ganinta, tara ta yi alfahari da ita, amma sai ya zamo musulmi ya riƙe abokiyar tafiya ciki. Me abokin tafiya cikin dukiya shine abin da ya ɗauka ya bayar wa miskini, da wanda ya bayar wa maraya, da wanda ya ba wa mutumin da yake halin tafiya guzurinsa ya yanke masa a garinsu. Au kama ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dai kamar da manzon sallama ya faɗi, ya sake wani misali akai, wa innahu man ya'khudhuhu bighairi haqqihi kalladhi ya'kulu wala yashba. Sai ya ce lallai duk mutumin da ya karɓi wannan dukiya, ya riƙi dukiya ba da hakkinta ba, kenan ba ta hanya ta halal ba, misalin sa kallazi ya'kulu wala yashba, kamar misalin mutum ne da yake ci baya ƙoshi. Tana shiga tana fita kenan ko, ya zama kamar tsutsan ku, tana ci. Duk abin da mutum ya mallaka a gidan duniyar nan sai ya ba da shaida a gaban Allah cewa wane ya mallake ni, wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya ba da shaida da kuma yadda ka yi da shi. To wannan hadisi lallai cikinsa akwai abin tsoratarwa, shine wannan dukiya da Allah madaukakin sarki yake bamu ni'ima ce, amma akwai abin tsoro a ciki. Duk mutumin da ya riƙe ta ya same ta ba bisa hakki ba, to ta zama masa fitina. Duk mutumin da ya same ta bisa hakki bai yi abin da ya kamata da ita ba, ta zama masa fitina. Da haka ko dai ta hanyar nema ta zama ɓarna wa mutum, ko kuma ta hanyar kashe ta ta zama ɓarna wa mutum. Wanda ya kuɓuta shine wanda ya kyautata hanyar neman ya kuma kyautata hanyar sarrafa ta. Ina fata an fahimta. Wanda shine yake cikin waɗannan misalai da Manzon sallama ya bayar a cikin wannan hadisi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu da daidai, ya kare mu daga fitinan dukiya, kada ta zamo mana musiba ko ta zamo dalilin da za mu zamo maɓarnata a dalilin mallakanta. To wannan hadisi shi ma ya zama mana hujja na biyu dangane da abin da ke tabbatar da bayyanan dukiya yana iya zuwa da ɓarna. Hadisi na gaba, mala ya ce rawar Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kam min ash'atha aghbara dhi timraini la yu'bahu lahu law aqsama ala Allahi la abarrahu minhum al-Barra'u ibn Malik radiyallahu anhu. Mala ya ce Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau, gharibi ne, daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi. Ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce kam min ash'atha aghbara, nawa Nawa nawa, dubbai nawa ne, miliyoyi nawa ne na mutane wanda da ka gan shi ash'atha, gashin kayinsa ya dudunkule, ya mummurɗe saboda dauɗa. Aghbara, ya yi futu-futu kenan gashin. Ka saka wani ta wannan hanyar, wani ta can, wani ta can, duk hanyar da ake shigowa garin nan. An baka aiki ka kawo mutum ɗaya da yake da riga da aka mata faci da wani kala. Misali yadin fari ne an masa faci da baƙin yadi, ko kore ne an masa faci da jan yadi. In aka ce ka kawo mutum ɗaya irin wannan kayan ba, ba haka ba ne. Amma da fa wallahi a idi ma sai ka ƙirga mutane burjik da faci. Wai fa tsaban talaucin ne ma fa, rigan ta cinye, ta cinye, an kama an ɗinke, an sake kamawa ɗinke, ta ma wando ne yanzu ba zai samu ba. Shine dole ya an samu wani yadin da aka ƙara masa don a ɗan yi balansin ɗinsa. To tsaban talaucin ta kai ga za a iya nema a yi ta bugawa, shi kanshi telan ya caji cikin duk inda tsummo kara suke ba zai iya samun yadi da yake da irin wannan kalan ba. Da haka ƙarshe shine sai dai a yanki duk wani ɗan yadin da aka in telan ya tsinto wani tsumma ko wani yaro mai kamar an rage masa wani kaya ɗan ta masa yawa an rage, to ya samu wani guntun kyalle sai a maka maka. Kuma facin nan ba inda ba a yi, a maka a gaba, a maka a baya. Amma yanzu zare ma zare, saboda wadata wadata. Yanzu duk telolin da suke sana'arsu ita ce faci, to sai dai su nemi sana'a. Shi yasa yawancinsu sun koma ɗinka. Yanzu akan rigar shi ta yage ya kai a ɗinki, gare daina saka rigar. Wadata. Rigunan da ake zubar da su yanzu a juji, da da su ake har idi ana zuwa da su ba ma juma'a ba. Ka ga mutum a sati guda matashi majiyin ƙarfi, kai wani ma ya je jami'a ya gama ya dawo. Wallahi wanki sabulun da zai wanki ko omo, ƙarshe sai dai ya je rafi ya faki wani yaro ya gama ya ɗan rage guntu, ko kuma ya ɗan jiƙa rigan shi kusa da shi, in yana gogawa ya ce da Allah bari in ɗan goga kaɗan, sai ya ɗan bi wajen bakin kwalan wuyan rigan da hannu ya ɗan goga, ya abin nan, ya yi wanka da ruwa da yashi, ya fito yana ƙwambo. Man shafawa ma irin na drum ɗin nan ake shafawa. Haka ya ga ran Asabar da Talata, ranakun da masu rokoki manyan motocin garin nan ake zuwa gyara a Jos, da ga ana ba da sautin mutum a ɗan siyo masa ɗan ƙulli a leda. Ya za an duk in ka ji ana maganar talauci yanzu, kawai dai tunda an sa duniyar ne a gaba, shi yasa kawai mutum shi bai sami yadda yake so ba, kawai ya ta tsinuwa yana zagi. Amma ya da an yi talauci. Allah ya sauke. Kaga aski malam, kuɗin aski yana gagaran mutane, reza kurarren reza haka za a yi ta kankara kayan mutum da ita. Allah ya ƙara rufa mana asiri. To irin waɗannan mutanen da yawa za ka ga wanda talaucinsa ta kai wannan da datti. Gashi fatan jikinsa malam, in ka kalla yadda ka san fatan kada ko guza, har wani ƙoƙarin da ta take yi. Ai da tsumma la yu'bahu lahu, ba a ma damu da shi ba. A cikin gidansu ma ba a lissafin shi a cikin, sai a ƙirga yaran gidan a manta da shi, saboda kawai yau tana dukansa. Sai ya ce minhum Barra'u ibn Azib ibn Malik, daga cikinsu akwai sahabi manzo sallama Barra'u bin Malik. Mutum ne wanda yake Allah ya jarabce shi da talauci, amma kuma Allah ya masa matsayi a wajensa. Akwai imani amma ba abin duniya. Da haka Allah ya raba shi da Da fitinan da dukiya take kawowa. Rawa Ibn Majah wa sahahu al-Albani an Abban bin Uthman bin Affan radiyallahu خرج زيد بن ثابت من عند مروان بنصف النهار، قلت: ما بعث إليه هذه الساعة؟ سألته فقال: سألنا عن أشياء سمعناها من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين أيديه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له، ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. Wato wannan hadisin a matsayinka na musulmi, in ka fahimce shi, ka auna shi, ka sanya shi mizani a rayuwarka, to ka huta, ba abin da zai dame ka a duniyar nan. Amma in har ɗabi'arka da tsarinka da planning ɗinka suka yi hannun riga da wannan hadisin, to wallahi wahalan duniya haka za ka riƙa kwana kana tashi, kai a cikin bacci ma sai ka wahala. Ko bacci kake ba za ka huta ba, ya tunanin duniya ya azabtar da kai. Imam Ibn Majah shine ya fitar da hadisin, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisin. Daga Abban, shi wannan Abban ɗin ɗa ne na Sayyidina Usman bin Affan. Ina fata an fahimta. A rayuwarsa ya samu shan inna. Ya samu shan inna ta yadda sai da ya zamo gefensa haka ya ɗan shanye har bakinsa ya karkace yana irin zubar da yawu ɗin nan. Shine wata rana yana karantar da waɗansu wani hadisi na Manzon sallama da yake magana akan cewa duk mutumin da ya waye gari a safiyansa ko a maraicensa yake faɗin bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, yake yin uku da safe uku da yamma, babu abin da zai cutar da shi. Lokacin da yake karantawa sai wani ya kura masa ido yana kallon shi, to shi gashi da shan inna. Wannan kuma ciwo ne wanda galibi wannan matsalan yana da nasaba da jinnu da matsalan aljannu. To ya kai akramaka Allah kana karanta mana wannan hadisi, kai kuma ga yadda kake. Da ya gaya ta masa wani kallo shine sai ya ce kamar kuna shakka tunda ina karanta muku hadisin nan kuma kuna ganin ni yadda nake. Sai wani ya ce to ran da wannan abun ya faru da ni, Allah ne ya jarabce ni, na shagaltu da wani hidima har lokacin da ya kamata in yi wannan azkar ɗin na yi ban yi ba ya wuce. A daidai wannan lokacin sai wannan jarabawan ta sami ni. Wannan shi ake cewa ƙaddara ta riga me, ta riga fata. Amma Sayyidina Anas dan Malik yana cikin wanda ya fara ya bayyanar da wannan hadisi na falalan faɗin bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Lokacin da Hajjaju bin Yusuf al-Thaqafi yake ta'addancin sa, lokacin sayyidina Anas dan Malik shi ma yana raye, saboda yana cikin sahabban da suka yi nisan kwana, sai shekara 100 da wani abu. Manzo Allah ya bar shi yana dan shekara 10. Da aka sa Hajjaji sun zo sun yi zamanin su, sayyidina Anas dan Malik yana raye. To sayyidina Anas dan Malik yana cikin wanda yake yin wasu abubuwan da yake nuna Abinda Hajjaji yake ba daidai ba ne. Shine wata rana Hajjaji yayi yunkurin zai halakar da shi, tunda shi dama in ya zo sallan juma'a, in ya zo ya hau mimbari, in ya fara huɗuba, kuma huɗuban da ya kiran har da manyan mutane masu daraja yana zagin su, kuma ba wanda ya sai tashi. Kana zaune kana ji ana zagin har cikin sahabbai, ko baka yi suka bar wajen ba. In ya ga dama in ya fara huɗuban juma'a, wanda yake iya kokin zuwa masallacin Hajjaju shine wanda ba a san shi ba a gari, shi ba kowa ba ne. Amma in dai har kai wani mutum ne a gari da ake ganin kimanka, to dole ka zo. Kaga duk sahabban manzon Allah a wannan lokacin dole a yana ganin darajarsa, dole in ya faɗa za a ji, to dole ka zo masallacin, sai dai in ba garin kake ba. Idan ko aka ce masa ai ba a ga wani ba, to ba ruwan shi da matsayinka da darajanka, ko kai sahabi ne, ko kai malami ne, ko kai waye, zai sa a je a zo da kai, ko a mace ko a raye. Ko dai a sare kayan kai na kallo. To cikin irin waɗannan abubuwa da yake, sayyidina Anas dan Malik yana cikin wanda yake masa inkari. Shine wata rana ya gayyace shi, da ya gayyace shi ya faɗi maganganu, sayyidina Anas dan Malik ya mayar masa da maganganu masu zafi. Yayi yunkurin barazanar sai ya gama ba abin da yayi, sai ya ƙyale shi ya tafi. Kafin ya bar shi ya tafi sai da ya kira suka yi sirri, yake tambayansa. Kaza kaza, na ga abubuwa, saboda yayi yunkurin kashe shi amma sai ya ji tsoro sai ya koma. To shine da ya koma suka zauna, ya kira shi cikin ofis, suka yi yake tambayansa me yake faruwa. Ya ce masa shi akwai addu'an da Idris manzo sallama ya karantar da shi, in dai mutum ya karanta ba wanda zai iya cutar da shi. Ya ce karantar da ni, ya ce a ba zan karantar da kai ba domin kai azzalumi ne. Ya ce wanda ya rage yake da hakki in karantar da shi wannan addu'an wani ne cikin bayina mai min hidima da na yanta shi, amma kai kan ba za ka ji daga bakina ba. Da dai wasu malaman suna ganin wannan kisan bata inganta ba. To amma dai sayyidina Anas dan Malik ya karantar da ita kuma yana yi riko da ita, ya sa har Hajjaji ya gama rashin mutunci da ta'addancin sa bai iya cin mutuncin sayyidina Anas dan Malik ba. Da haka tana da matuƙar muhimmanci mutum ya riko da ita, ya riƙa yin ta cikin azkar na safiya da maraice. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. To shi wannan Abban yana cikin wanda suka karantar da wannan addu'a ɗin tabi'ai, kuma shine babban ɗan Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. Qala ya ce kharaja Zaid ibn Thabit min indi Marwan bi nisfi nahari. Sayyidina Zaid dan Thabit, ɗaya daga cikin sahabban manzon sallama radiyallahu anhu, wata rana ya fito wajen Marwan, Marwan ibn al-Hakam kenan, kakan Umar ibn Abdul Aziz, domin shi ya haifi Abdul Aziz wanda ya haifi shi Umar ɗin. Ya yi aure kenan da gidan Sayyidina Umar, wanda ta nan ne aka haife shi dama. To lokacin da Marwan ibn Hakam ya zamo shine yake riƙe da shugabancin musulmi na duniya, kuma 'ya'yansa sun yi daɗe suna shugabanci. Ya fito daga wajen shi da tsakar rana. Qultu, nace ma ba'atha ilaihi hadhihi sa'a illa li shay'in sa'ala anhu. Yace duk yadda aka yi Marwan ibn al-Hakam bai aikawa Zaidu dan Thabit a irin wannan lokaci da tsakar rana haka ya aika ya gayyace shi ba, lallai lallai sai dai saboda wani abu da yake so ya tambaye shi. Kenan yana so ya masa wata fatawa ce mai muhimmanci, yasa da ranar nan fatsau fatsau Yasa aka kira wannan dattijo bawan Allah. Fasa'altuhu, dan haka sai na je na tambaye shi. Sai ya ce da ni, sa'alana an ashiya'a sami'inaha min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh lallai haka ne. Marwan ibn al-Hakam ya gayyace ne, ya tambaye ni akan waɗansu abubuwan da mu kuma muka ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan cikin ilmomin da muka tatso muka kwankwaɗo ta masa al'amuransa. Duk abin da ya kamata in ya fito daga gida zuwa ya isa shagonsa ya gama, to sai ya wuni yana zirga-zirga bai gama wannan abu ba. Allah ya daidaita su. Duk aikin da ya kamata ya kammala awa ɗaya sai ya yi sati ɗaya bai gama shi ba, ko ya yi wuni guda bai gama ba. Me dalili? Saboda Allah ya daidaita al'amuran, farraqa Allahu amrahu. Allah ya tarwatsa abubuwansa, ya jajjefa su can. Ya waye gari yana so ya samu 10,000 saboda wasu buƙatu, sai Allah ya watsa maka abubuwan kai ta faman wahala, ya jefa maka a 'ya'yanka, ya jefa maka a shugabanci, ya jefa maka a wancan, kai ta faman badan badama kana wahala. Me matsalan shine saboda mutum ya sa damuwan duniya. Man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alaihi amrahu. Duk wanda ya zama duniya ita ce damuwarsa, ita ce bukatansa, to Allah zai tarwatsa masa al'amuransa. Waja'ala faqarahu baina ainihi, kuma ya sanya masa talaucinsa a tsakanin idanuwansa, a goshinsa. Duk abin da za ku yi da shi, abin da kana ce masa za a yi abu kaza, to abin da yake fara zai fara zuwa tunaninsa, to in ai wannan abin na wannan samu. Ba zai taɓa kawo tunanin me wani daraja zan samu a wajen Allah, wani kafarin zunubai, a'a. Duk abin da ka zo masa da shi, da hidiman zumunta, da hidiman iyalansa, da hidiman addini, da hidiman al'umma, da ci gaban gari, da ya da a duk abin da ka kawo kana furta abin, shi abin da zai fara zuwa masa shine yanzu wannan abin aka yi me dan samu. Me dalili? Saboda ya sa duniya ita ce damuwarsa, ita ce bukatansa, da haka Allah ya sanya masa talaucinsa. Duk inda ya kalla to abin da yake dubawa kenan. Kawai shi me zai samu na abin duniya ita ce damuwarsa. Don haka duk abin da zai shiga to sai ya san yadda ya aka kirkiro da yadda kuɗi zai shigo ta hannunsa, kuɗin da babu accountability, to ya san zai gurgura. Amma in dai har harkan da ya ga akwai waɗansu mutanen da ya san masu tsanani ne, ba za su bari a ci kuɗin ba, to zai fita. Saboda shi damuwansa kenan. Duk harkan da za a yi, ba maganar da sauran dare ne don iya yin nafila ko a an kira sallan asuba, a'a me ake ciki, shi ba wannan ba ne. Gari na wayewa, dama mun yi alƙawarin da mu tafi samu ko gonan wani aiki, za mu tafi aikin ku waje kaza, mun yi alƙawarin da mu yi sammako yau akwai lodi, mun yi alƙawari akwai wata kasuwa da za a buga, an yi abin da zai fara farkawa da shi kawai shine tunanin duniyarsa, yadda za a samu alwajudu. To kuma duk wannan faɗi tashin nashi, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, ba abin da zai zo hannunsa na abin duniya ya riƙa ya mallaka sai abin da dama aka rubuta masa. To amma wa man kanat al-akhiratu niyyatu, duk wanda ya zamo lahira ita ce niyyarsa, shi duk wannan hayaniyar da ake na duniya, shi kullum abin da yake kallo lahira. A hidiman addini lahira, a harkan kasuwanci lahira, a wajen sana'arsa lahira, a hidiman zumunta lahira, a kwamiti aka yana tattaunawa ya da ya samar da mafita wa mutane al'umman gari, shi duk abin da yake yana yi ne kawai. Babban abin da yake so ya cimma shine yayi ya samu lada a wajen Allah. In yana ofis ɗin shi tunaninsa lahira. Gari na wa'aiwa yana farkawa daga bacci, lissafin me zan yi kafin in yi sallan asuba, ala sa alfijir bai tawo, me zan yi na aikin lada kafin in je in yi sallan asuba.
Yayi sallan asuba, ba tunanin shi maza maza ya je ya buɗe shago ba, azkar, karanta Qur'ani, in ambaci Allah, in yi kaza, in yi kaza, tunaninsa kenan. Waye da waye suke da haƙƙi a kaina yau gari ya waye, wani hali suka kwana, ya zan yin sauƙi haƙƙinsu. Ya fara da na Allah, ya dira zuwa ga mai biye da wannan, su ne wanda na haƙƙi suke da haƙƙoƙi a rataye a wuyansa. To wanda ya zama shi wannan, shi kuma haka zuciyarsa take. Man kanat al-akhiratu niyyatahu, wanda lahira ita ce niyyarsa, to jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai tattaro masa al'amuransa ya dunkule masa waje guda. Waje guda, abinda wani zai yi tafiyan kilomita 10 kafin ya samu, shi a taku 10 sai Allah ya haɗa shi da rabansa. Shine jama'a Allahu lahu amrahu, sai Allah ya tattaro masa al'amuransa ya dunkule masa ya ajiye masa a gabansa. Abinda ɗan duniya zai yi ta zirga-zirga, ya je ya kaɗa gabar, ya kaɗa kudu, ya yi arewa, ya yi can, ya yi can, ya kashe kuɗin goyin, ya yi tafiyan ƙafa, ya zi polin, ya yi waye, ta wahala a kai. Shi wannan yana zaune a ƙofar gidansa, ko kuma ya fito ya shiga masallaci ya yi sallah asuba, ya fito kafin ya isa gida, abinda wancan zai wuni har rana ta faɗi bai gama haɗawan ba, shi kuma wannan daga sallan asuba kafin ya isa gida sai Allah ya kawo masa al'amarinsa. Jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai dunkula masa al'amuransa ya haɗa masa waje ɗaya. Waja'ala ghinahu fi qalbihi, sai Allah ya sanya masa wadatansa a zuciyarsa, ba a baki ko a hannu ba, a zuciyar ce Allah zai bata wa ƙana'a. In ya waye gari a gidansa babu abin da za a ci sai ɗan ƙanzo da aka bushe, da aka shanya ya bushe ko a jikinsa, da a ɗauko ƙanzon nan da safe ko busasshen tuwon nan da safe a daka, a sa masa ruwan ɗumi ya jiƙa a tsiyanye, a barbaɗa masa gishiri ko ba mai babu komai da su ci. Kuma in ya fito gari ka kalle shi ka ɗauka da naman kaza ya karya, ba abin da ya dame shi. Ka saka BIP gezna, kowa gambari buwa, shi kuma ya sako ɗan China ko spider, ko da spider ma ya zama babban yadi yanzu, ko kantahana ya saka kuma ya fika walwala. Yana tafiya ba abin da ya dame shi, ya gaisa da wancan, ya sake fuska, ya hira da wancan, ya zauna ya nutsa a masallaci, ya samu zama ya yi karanta Qur'ani, ya yi wasa da dariya da iyalansa. Kai kana nan kana ta faman damuwa. Gashin an kalle ka ida kamar kai ne ya kamata ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, amma kai kana ta fama da damuwa, shi yana nan bai ma san me ake ba, kuma naira 5 babu da shi a jikinsa. Wannan busasshen tuwon shi aka jiƙa aka bar wa gishiri aka ci da safe ya fito, ba abin da ya dame shi. Ko matansa ko a jikinta ba ta ɗaga masa hankali ba, ‘ya'yansa ba za su sa shi a gaba sai ya nemo musu abin da bai da shi ba. Allah ya yi masa. Wanda ko ya sa duniya a gaba, ya yi wancan, ya yi wancan, ya yi wancan, ya yi wancan, kuma har yanzu dai bai fita ba. Matansa ta aihu ko hidima sallah ta zo, ya nemo roba ya kawo, ta yi masa addu'a, ta ji daɗi, ta nuna farin cikinta, ta ɗinka, ta sa ta yi kwalliyanta, kuma ya burge shi, kuma ita ma ta ji cewa zanin ya mata. Kai ka je ka siyo super wax wa matanka da dunkulelan kuɗi, sai ta ɗinka, an yi mata ɗinki mai tsada, ta saka, kawai in ta je ta ga wata wanda take ganin bata kai ta ba ta saka shi, sai ta zo ta ce maka sai da ma aka gama yayin shi a gari za ka zo ka saya mu. Ba za ta gode ba, ba za ta gode ba, saboda shi mijin ya zama ɗan duniya, to duniyan za ta yi ta azabtar da shi. Allah ya ɗaiɗaita al'amarinsa. Amma wanda ya zamo lahira ita ce damuwarsa, to Allah zai tattara masa al'amarinsa ya dunkule masa waje ɗaya, ya sanya masa wadatansa a cikin zuciyarsa take. Wa tathu dunya wa hiya raghimatun, kuma duk lokacin da duniya za ta zo masa, za ta zo masa a kaskance ne.
Da an zo an ce masa, a wani eh ai a motarka tana hanyar aiko maka da shi, kawai abin da zai ce shine masha Allah la quwwata illa billah, Allah ya sakar mu saba wa Allah da ita, shikenan. Kuma tunanin da zai fara zuwa masa an ce masa ya samu mota shine a to yanzu kaga ziyara da a samu daman zuwa ziyara, sadar da zumunci, in hidiman wa'azi ya tashi a za a tafi wa'azi, an samu na kaza, abin da zai zo masa tunaninsa kenan. Da haka duniyan da ta zo a kaskance, ba wai da ta zo masa yana jin cewa yanzu shi wani ba ne. Ka samu aiki a ma'aikata kaza, abin da zai fara tunani, wai ministirin nan ma ya take ne tukunna, irin wuraren da badakala ya tsanani ne a ciki ko kuma dai masu sauƙi sauƙi ne. Ba kuɗin da ake samu a wajen yake, a'a yana tunanin lahiransa ne, saboda ya ce niyyarsa. To haka duk abin da za a zo da zai zo masa na duniya, abin zai zo ne baya ganin abin wani abin alfahari ne, baya ganin wani abin alfahari ne tunƙaho ne. A'a, abin da yake fara aunawan aka ce masa ga wani abu na duniya ya tunkaro nasa ko kuma gashi a gabansa ya mallaka, abin da yake fara dubawa shine wannan abin ya zan yi zamo ya amfani ni a lahira. Amma wancan na farko ɗin duniya, abin na zuwa kawai sai ya ga to yanzu shi ya rabu da duk wata matsala, zai taka kowa, zai yi komai ba kowa, ba komai, ba mai ce masa bari. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Shi yasa na ce mana wannan hadisin duk wanda Allah ya sa ya fahimce shi ya sanya shi shine ma'aunin rayuwarsa, wallahi hankalinsa zai kwanta. Duk wannan hayaniyan da hautsaniyan duniyar nan da ake, wala ba abin da ya dame shi. Kullum in gari ya waye kana farkawa, ka farka da tunanin menene abin da yake hakki na farko a kanka, menene hakki na farko a kanka da zaka amfana da shi a lahiranka wanda aka ɗora maka. Dama farkon hakki shine me? Abu na wajibi, haƙoƙin Allah, sai haƙoƙin iyalanka, sai wanda kake tare da shi, shikenan. Amma gari na wayewa duniya, ina ka fito neman duniya, ina zaka je neman duniya, to Allah zai daidaita al'amuran mutum, zai ta wahala, yayi ta wahala, Allah ba zai ba shi kwanciyar hankali ba. Duk abin da ya kamata ɗan adam yayi ya gama a sati ɗaya, wallahi in yi wasa ya shekara wannan abin bai achieving ɗinsa ba. Saboda farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah ya ɗaiɗaita masa al'amuransa saboda ya zama ɗan duniya. Amma wannan da niyyarsa kullum ita ce lahira, wallahi haka Allah zai tattaro masa abubuwansa ya riƙa samu su cikin sauƙi, ba sai ya ɗaga hankalinsa ba. Ka tafi Fatakwal, ka tafi Nijar, ka tafi Libya, ka kaɗa, ka koma, ka na ababa, duk kana ta neman duniya. Duk abin da kana neman abin da a ce kai ba sallah akan lokaci ba, kai baka iya karatun Qur'ani ba, baka da lokacin kaza, baka da lokacin zumunta, baka da lokacin iyayenka, kana ta wahala, kana fagauniya na banza da wofi. Ka ajiye wancan hayaniyan, ka dawo zuciyarka ta koma kawai yaya za a yi lahiranka ta yi kyau, ka ga yadda Allah zai tunkuɗo maka duniya a walakance za ta riƙa zuwa. Sai a bawa mutum aika ya kawo maka naira 100,000, shi yana tiriti yana ganin kana abin nan yana zuwa kaza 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 kaza, sai ka kowa jikinka. Wa ba ka kawo wannan, to ka ce masa Allah ya saka da alheri, ga 5,000 je ka je ka yi amfani da shi. Ko ba ka abin nan ba. Amma yanzu wannan ka ɗauki naira 10,000 ka bashi, to ko ƙarya ka yi zai ce gaskiya ka faɗa, saboda ya ɗauki duniyan ya bata matsayin da ya fi nata. Kuma daga lokacin da Allah ya ba wa mutum dukiya yake ganin ƙimar ka, har yake tunawa da kai ya baka, sai ka mayar da cewa wannan dalilin wannan bakan babu kamar sa a duniya, to tun yana baka 10,000 sai ya koma baka naira 500, saboda baka da mutunci, ka nuna masa duniyan ita ce, kuma sai Allah ya jarabce ka akan ta. So mu aje tunanin duniya, A gefe guda mu mai da hankali akan lahira. Duk wanda ya nemi lahira, ya zama niyyarsa lahira ne, to Allah zai haɗa masa duniya da lahira. Ita lahira ƙa'ida za ka same ta in ka neme ta, sannan kuma za ka samu duniyan, amma duniyan ba lalle ta zo maka za ta shagaltar da kai ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana son ka saboda kana son shi. Da haka ba zai baka duniyan da za ta hana ka samun ƙarin kusanci zuwa gare shi ba, sai ya baka ita daidai yadda za ka ci gaba da samun kusanci zuwa gare shi. Shikenan hankalinka ya kwanta, kamar yadda muka karanta a hadisi a baya. Allah ya sa mu gama lafiya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon fifita abin da ya fi cancanta a fifita. Allah ya kare mu daga waɗanda ya sifanta su da cewa bal tu'thiruna al-hayatad dunya. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda suka fahimci lahira ita ce gidan nema, ya ba mu ikon neman ta ba dare ba rana. Allah ya ba mu ikon fifita lahiran mu akan duniyar mu. Allah ka ba mu ikon fifita lahiran mu akan duniyar mu. Allah ka cire mana ganin kima da darajar duniya akan dukkanin wani abin da yake ya fita daraja. Allah ka ba mu ikon ganin kaskancin duk abin da yake hakkinsa da abin da ya cancance shi shine a kaskantar da shi. Duk abin da yake hakkinsa shine a girmama a daraja shi, Allah ka ba mu ikon kimanta shi da daraja shi. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.